Barkanku dai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Cinema TV. Muna tare da wani babban baƙo kuma babban malami mashahuri. Za ku ji daga bakinsa. Malam, barka dai.
Yawa, assalamu alaikum. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd. Da farko dai ni sunana Inuwa Iliyasu, wanda aka fi sani da Malam Inuwa. Jama'a ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, shin malam, wai mutum zai iya sakin matarsa bai sani ba? Kuma ta yaya zai sake ta alhalin bai sani ba?
Sai to jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai mutum zai iya sakin matarsa bai sani ba. Ita ba ta san ya sake ta ba. Shi kansa bai san ya sake ta ba. A shari'ar addinin musulunci akwai tabbaci da yake nuna za a saki mace ba ta sani ba, kuma akwai saki uku. Akwai wani mashahurin littafi da wani malami a mazhabar nan tamu ya kirawo mashahuran da suka san Alƙur'ani, wanda suka zauna da ma'aiki, malamai wanda suka san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka zauna da su. Aka kawo wannan ƙaryar aka ce ya za a yi. Sai wannan council sai ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya, to a matsayin saki uku ne har sai ta auri wani mijin tukuna ta zauna da shi, sannan za ta iya dawowa hannunsa in za ta dawo. Amma saki uku lokaci ɗaya, saki uku ne, ba ɗaya ba ne kamar yadda aka san shi a zamanin Sayyidina Abubakar, kamar yadda aka san shi a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, aka tafi a haka. Abin da isa zancen Sayyidina Umar da zancen Sayyidina Umar da kuma Dadul Qada'i ya zama hukunci. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidina wa sunnati khulafa'i ar-rashidina al-mahdiyina, addu alaiha bin nawajis." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa, "Ina horon ku da ku riƙo da sunnata, abin da na aikata da abin da khalifofina suka aikata, waɗanda suke shiryayyu masu shiryawa, ku sa haƙora ku cije abin da suka faɗa da ni na faɗa." Don haka abin da Sayyidina Umar ya faɗa da shi da council ɗinsa tabbatacce ne a cikin addinin musulunci. In aka saki mace saki uku lokaci ɗaya, to ya zama ba'i ne. Saboda haka ba za ta dawo wajensa ba har sai lokacin da ta auri wani. Wannan kenan. To a cikin Muwaɗɗa akwai, na faɗa yanzu, na tabbatar mana da cewa akwai saki uku a cikin addinin musulunci. To inda mutum zai saki mace bai sani ba, ta inda zai sake ta bai sani ba, ita kanta kuma da aka saka ɗin bata sani ba. Wasu kalmomi ne da dole sai ka je makaranta. Wasu kalmomi ne da dole sai ka saurari malamai. Wasu kalmomi ne da dole sai ka saurari me aka ce sannan ka yi aiki da su wajen zamantakewa aurenka. Don haka ma Malam Ibrahim Al-Hadari radiyallahu ta'ala anhu, mai littafin Hadari, tun farkon fara karatun yake cewa, "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi." Bai halatta ba ga duk mutumin da yake baligi aikata kowane irin aiki ne sai ya san me hukuncin Allah a cikinsa. Ba tara kuɗin aure ne farkon aure ba. Ka sami yarinyar da za ka aura ba shine abin da ka fara yi, za ka fara yi ba. Abin da za ka fara yi, ka fara sanin cewa tukuna wannan matar da zan aura wace ce ita? Yaya au wannan aure, wannan matar zan aura wace ce ita, kuma wannan auren da zan yi yaya yake, me zai lalata shi a sirrin addinin musulunci, me zai inganta shi? To, akwai wasu kalmomi ka ce wa matarka, anta hali, anti haliyatu, anti bariyatu, wa habliki ala garibiki.
Sha'aniki a sha'anukum bi ahliha. Ana ji na? Bari in fara da anta haramun alayya. Alhaliyatu, sai ka ce wa matar ke yar banza ce. Ana ji? To ta saku saki uku. Ka sani ko baka sani ba, ta sani ko bata sani ba. Anti bariyatu, babu ni babu ke, babu ni babu ke. Ana ji? Wannan matar ta saku saki uku. Zaman da za ku kai da ita ba zama ne na sunna ba. Dole sai ta fita ta je ta auri wani, ta zauna a gidansa, sannan za ta iya dawo hannunka. Sannan wahabba liki ala garibiki, igiyar ki ta aure na rataya miki a wuyanki. Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shi tabbata mana da wannan hukunci. An ta haramun alayya ta saki saki uku. Maulana Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajahahu, Sayyidina Ali sirkin manzan Allah, ɗan uwan manzan Allah, halifan manzan Allah, sakataren manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shine ya tabbatar mana da wannan hukuncin a cikin addinin musulunci. Yace duk mutumin da ya ce wa anta haramun alayya, ai ke kin haramta a gare ni, yace shika uku ne. Baka isa ka tunkuɗe hukuncin Sayyidina Ali kowa ya kai. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, tarjamanin zikiri, ya ce duk mutumin da ya ce wa matarsa na sake ki saki 100, sai ce to mu a ciki za mu ibi uku, za mu bar ragowar, za mu ban masa istihza'an, saboda ya yi istihza'i da ayar Ubangiji. Wannan ita ce ta cinye guda 900, guda 907 ko? To wannan kenan. Akwai tamliki, na mallaka miki a wurinki yadda zaki, na mallaka miki igiyar aurenki a hannunki yadda zaki. To wannan akwai zaɓi, ba a ce uku ba ne. Amma idan wani ganganci isa ka gaya wa matarka haka, to shikenan idan ta ce na sake ka, na saki kaina, shikenan ta saku. Nawa? To anan ne ake ɗauki ba daɗi. Wala Allah a cikin zuciyarka ka ce kai ɗaya kake nufi, ko ita kuma ta ce uku ne. To sai malaman suka ce ɗaya za a ɗauka a tamlika. Akwai saki na ishara wanda da yawa mun saki matanmu ba mu sani ba, sai dai ko in dawowa za ta yi, amma ta zo sai kai mata haka. Me kenan? Me ka faɗa, me da ake nufi? Ta fita. Baka ce komai ba, saki ne kawai. Tambayi ka za a yi a ce to aka rama kan lawu saki nawa kai mata. Akwai wanda ake masa isti'ina'i, akwai wanda ake masa dogaro. Zo ki tafi gidanku. In ka ce zo ki tafi gidanku, sai a ce to shikenan. Idan ka ce ya me kake nufi da kace tafi, a'a ta tafi gidansu sai na zo. To duk mai auren da ya tashi zai ce da matarsa kwashe kayanki ki tafi gidanku, ko zo ki tafi gidanku. A cikin kalmarsa ya dinga karasawa, zo ki tafi sai na zo, tafi gaban iyayenki sai na zo. Ana ji ko mutane ana ji? Zo ki tafi gaban iyayenki sai in na zo. To wannan ba abin da ya tabbatar masa da saki. A mas'aloli ne dogwaye. Kalmar farko da na faɗa ita ce za ta yi mana magani. Lalle mu tafi makaranta. Kowane abu yana da hukunci a wajen Allah. Mu je mu sanya abubuwan suke, shi ne za mu kyautata mu'amalarmu da sarkin da ya halicce mu, ya zama 'ya'yanmu sun yi albarka. An samu irin albarka a wurin da ake nema. Kai kanka ka san cewa babu ko shakka Irin abin da wasu suke yi a zamanin da muke ciki a yanzu, yana ƙaddarawa 'ya'yan zina ne ko suna da iyaye. Yanzu mutumin da zai ɗauki AK-47 ya kashe mutum 40 shi kaɗai. Dan Allah, wannan akwai sunna, akwai jinin sunna a jikinsa? Mutumin da zai kama 'yar ƙanƙanuwar yarinya yi lalata da ita ko kuma salwantar mata da ranta, wannan zai yiwu akwai jinin sunna a jikinsa? To gaskiya asasin ya zama yana da kyau. A ɗan abin da zan iya amsa kenan a cikin wannan tambaya taka. Wannan babu alamun jinin sunna a ciki. Jama'a, da ɗan wannan nake cewa assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka, wannan gidan TV namu Hausa Cinema TV. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shige muku duhu a addinance. Mun gode, assalamu alaikum.